أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin bututu. Shi bututu mun sani amfaninsa a zura wani abu ya shiga cikin wani abu, ko mai ko ruwa ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 278. Yake cewa duk wanda ya yi mafarkin shi wannan abu da ake ce ma bututu, to mai yiwuwa yana nuna cewa idan mutum mai watan ainihin laifi ne zai tuba. Idan mutum yana cikin husuma, insha Allahu zai samu rinjaye. In mutum yana neman ilimi ne ko kuma yana neman ya bayyanar da wani sirri, to lallai haƙiƙa za a samu bayyana wannan sirri ɗin, za a samu ɓoye wannan sirri ɗin. Idan mutum mai neman ilimi ne zai samu. Idan mutum ya ga yana neman bututu domin ya amfani da shi, zai samu lafiya in bai da lafiya. Mafarkin bututu baya tabbatuwa a fassara guda ɗaya, ya danganta da wanda ya mafarkin bututun, shekarunsa, ɗabi'arsa, al'ada, addini, aikin da yake yi da sauran yare da sauransu. Ta haka za a iya gane bututu ya zama alkhairi ko sharri a gare ka. Allahu a'lam.